بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu, kuna kallonmu ne kuma kuna sauraronmu ne daga ƙofar masaukin alhazai na maza mai lamba 14 na jihar Kaduna, a ƙarƙashin hukumar alhazai ta jihar Kaduna. A yau da muke magana ita ce rana ta takwas ta ainihin wato wadda ta daidai da ranar tarwiya, ranar da da Hausa aka fi saninta da jajibarin Arafa. A wannan rana ce alhazai suke sanya ainihin haraminsu kuma su ɗauki ainihin ihrami, wato niyya ta aikin hajji, suna masu furta ainihin kalmomin talbiya da bakinsu bayan sun ainihin wato ƙudurta niyya a zuciya, bakinsu ya faɗi labbaika hajjan, sai su ci gaba da labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, wannan ita ce rana ta farko ta ainihin hajji, kuma wannan rana ta ainihin hajji ta farko ta yi daidai da abin da shari'ar Musulunci ta nema alhazai da su kintsa daga dukkan masaukansu su tafi ainihin zuwa filin Mina. Abin da ya zo a cikin hadisin Jabiru dan Abdullahi, kamar yadda ya zo a cikin littafin Sahihu Muslim, shine ba a fita daga ainihin garin Makka sai bayan rana ta fito. Idan rana ta fito, sai alhazai su tashi daga Makka suna masu talbiya, su ainihin fuskanci Mina. Ita Mina ɓangare ce daga cikin ainihin harami, kuma ita Mina ɓangare ce daga ainihin cikin abin da ya shafi wato wurare na ainihin aikin hajji. Hakikanin al'amari, zuwa Mina da ake a wannan rana, abubuwan da ake yi al'amura ne waɗanda, malam, kuna ɓata mana aiki, ba ku ɗauki izininmu ba. Kuna ɓata mana aiki, ba ku ɗauki izininmu ba. Mun yi muku ishara, da ya kamata da hankali sai ku fahimta. Masu kallonmu da sauraronmu, sai a haƙuri, wauta ce daga wasu 'yan uwa waɗanda an yi musu ishara sun gagara fahimta. A wannan ainihin rana za a tafi Mina a je a sallaci sallah a zahar kasuru raka'a biyu, a yi sallah a zahar kasuru raka'a biyu, sallar magariba raka'a uku kamar yadda aka saba, sannan sai sallar isha raka'a ainihin guda biyu a matsayin kasuru. Waɗannan salloli in so samu ne a yi su a ainihin wato cikin jam'i. Bayan waɗannan salloli sai ibadoji na zikirorin Allah. Muna nasiha zuwa ga 'yan uwanmu alhazai bayan Allah akan su guji gulma, tsegumi da yawan yawace-yawace da shagaltuwa da abubuwan da ba su halatta ba, kamar yadda da dama daga cikin alhazanmu duk shekara ake gwagwarmaya da su akan halin da suke samun kansu na haɗarin keɓewa da 'yan matan tukari suna ta ainihin tsegumi da ainihin gulma da kwarkwasa da taɗi da makamantansu. Alhaji ya sani da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta waɗannan abubuwa a yayin da musulmi ya ɗauki ainihin harama aikin hajji. Sannan alhazai su ainihin yi taka tsantsan game da kula da ainihin tsaftarsu, ba don komai ba domin kiyaye ainihin lafiyar jikinsu. 'Yan uwa alhazai bakin Allah, idan aka kwana a Mina, gari ya waye, wanda babu wasu ibadoji da ake yi da daddare, abin da ake nema alhaji ya samu ainihin hutawa da kyakkyawar shaƙatawa, domin kashe gari ita ce Arafa.
Wadda zai ainihin shirya da ainihin wato fita filin Arafa. Ba a fita a tafi ainihin filin Arafa har sai lokacin da rana ta fito, kamar yadda ya zo a cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Idan aka ainihin tafi filin Arafa, ba a yin wani abu sai abubuwan da ya shafi hutawa, shaƙatawa, cin abinci da kuma samun wadataccen hutu, ba don komi ba, domin bayan ainihin lokaci za a samu za a ainihin yi zaman Arafa. Alhazai bayin Allah, yayin da rana ta yi zawali a filin Arafa, za a yi sallah azahar da la'asar. Lallai ne dukkan alhaji ya tabbatar da cewa ya shiga filin Arafa. Idan ya ainihin je filin Arafa ɗin nan, ya tabbata ya samu inuwa na tsatsiya, domin za a yi sallah azahar da la'asar raka'o'i biyu, wato kasuru, kuma za a haɗe su, wato jam'u taqdim. Bayan wannan jam'i da za a yi, za a nemi ainihin wato alhazai da sauraron hutuba. A hakikanin al'amari, abin da sunna ta zo da shi shine a yi huɗuba sannan a yi sallah. Ba wai ainihin sallolin za a fara yi sannan a yi huɗuba ba. Gabatar da yin sallah akan huɗuba kamar yadda ake a idi ya saba ma sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Abin da ya daidai da sunna shine a fara yin huɗuba sannan sai a yi salloli na azahar da la'asar, a kira sallah sau ɗaya, iƙama kuma a yi wa kowace sallah. Wannan shine ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wanda ya zo cikin Sahihu Muslim. Wannan huɗuba ba ƙwaya biyu ake yin ta kamar yadda ake ta Juma'a ba, huɗuba ce ake yin ta ƙwaya ɗaya, wato ba a yin ta farko a zauna sannan kuma a yi ta biyu. Lallai wannan yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci a ba su kula game da shi. Bayan wannan, lokacin tsayawa domin ainihin addu'a Arafa ya yi kenan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa: "Waqaftu ha huna wa Arafatu kulluha mawqif." Annabi ya je ya tsaya a daidai gefen dutsen da aka fi sani da Jabalur Rahma, wanda asalin sunan shi Jabalu Ilal. Annabi bai hau kan wannan dutse ba, don haka ba shi daga cikin sunna hawa kan wannan dutse na Jabalur Rahma ko Jabalu Ilal. Ba shi daga cikin sunna ɗiban ƙasa ta wannan dutse, kamar yadda ba shi daga cikin sunna abubuwan da mutane suke yi na camfi, a je a hau kan dutsen a yi kashi da ƙudurta cewa wai duk wanda ya haka zai yi kuɗi, ko kuma shirman da wasu suke cewa duk wanda ya rubuta sunan shi a jikin wani gimshiki wanda aka gina a wannan wuri, wai za a kira sunan shi a aljanna, ko kuma za a sake kiran shi zuwa ga ya taho ga ainihin wato aikin hajji wata shekara. Duk waɗannan kurakurai ne. Wannan addu'a ana yin ta ne a tsaye, ana ainihin ɗaga hannaye, ana mai fuskanta alƙibla. Sai dai akwai sauƙi game da idan alhaji ya gaji, zai iya ainihin tsugunawa ko ya zauna. In abin ya kai ga ya ci abinci ko ya shiga ya kashi ko fitsari ko ya je ya shiga ya wanka don ya samu sanyi a jikin shi, duk wannan daidai ne. Idan al'amari ya kai gajiya da kasala da galabaita wanda alhaji zai ɗan kwanta ya huta ya ɗan rintsa bacci na 'yan mintuna, duk an yi sassauci akan haka. Ba a fita daga ainihin wato filin Arafa har sai rana ta faɗi, sannan sai a tako a ƙasa ne ko kuwa abin hawa ne, sai a to zuwa ga ainihin wato Muzdalifa. A yi taka tsantsan game da tsayawa ainihin a wani kwari wanda aka fi sanin shi da Wadi Urana. Wadi Urana baya daga cikin Arafa, don haka 'yan uwa sai a yi ƙoƙarin kiyayewa ƙwarai da gaske. Alhazai bayin Allah, mune muku fatan alheri, muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa waɗannan ibadoji.
Kamar yadda ainihin a yanzu muke bayyana waɗannan tsare-tsare na shari'ar Musulunci a dunkule, kuma muna fatan insha Allahu ta'ala kowace rana za mu rinka bayyana abin da ya dace a yi a bisa haske na Alkur'ani da Sunna da kuma fahimtar 'yan mazan jiya mutanen kirki, wato as-salafu salih. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda. 'Yan uwana alhazai, yayin da aka taso daga ainihin Arafat bayan rana ta faɗi, ba a yin sallan magariba a Arafa, kuma ba a yin ta a kan hanya har sai an iso Muzdalifa, ko da 11 ne ko 12 na dare, sai a yi sallar magariba da isha. Magariba a yi ta raka'ar ta uku, isha kuma a yi ta raka'ar ta biyu, amma a haɗe ya zama jam'u ta akhirin kenan. Wannan shine abin da sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ta zo da shi. Jama'a idan suka yi wannan sallah sai a samu wuri a kwanta. Ba a yin wasu nafilfili ko wasu zikirori na musamman a wannan dare, domin daren sallah ne. An wuni ana shagulgula na ainihin Arafa, salloli, sauraron khutuba, ibadoji, zikirori da addu'o'i da makamantansu. Na haka idan dare sai a kwanta, sai a huta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama bai yi wasu nafilfili na musamman ba, kamar yadda ainihin wato sahabi Jabiru dan Abdullahi, Allah ya kara mishi yarda, ya bayyana. Bayan nan idan gari ya waye, an zo ainihin wato an kwana a wannan wuri na Muzdalifa, sai a yi taka tsantsan tsakanin Muzdalifa da ainihin Mina. Akwai wani wadi Muhassir. Wannan wadi Muhassir ba shi daga cikin Muzdalifa, ka ainihin kwana a cikin shi. Za a iya tsayawa a daidai Mash'arul Haram. Mash'arul Haram, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama nan ya tsaya ya yi sallah asuba kuma ya addu'a. Yanzu akwai masallaci babba a wurin. Idan mutum ya kai ya tsaya a wannan wuri ya yi daidai, in kuma bai tsaya ba, ya dai tsaya a kowane yanki daga cikin yankuna na ainihin Muzdalifa, to ya yi daidai. Ita ainihin Muzdalifa, idan gari ya waye, Alhaji ya yi sallah asuba, ba zai kwanta ba, ba kuma zai wuce wurin jifa ba, sai dai ya ɗaga hannun shi ya ta addu'a har zuwa dab da fitowar rana. Sannan sai ya tafi sai ya yi jifa na Jamratul Kubra, kamar yadda za mu zo mu bayani insha Allah. Da tsofaffi da mata da yara da masu raunin jiki an yi musu sassaucin su taso daga Muzdalifa da daddare su taho ainihin Mina wurin jifa na Jamratul Aqaba. Amma ba a yi musu izini in sun zo su yi jifan ba. An ba su wannan dama ne kawai saboda su kauce wa turmutsitsi da gogoriyo da masu ƙarfi a hanya. Yayin da masu ƙarfi suke can Muzdalifa za su kwana, to su an yi musu izini su zo su ainihin wato tsaya a daidai wurin jifan jamra tun dare. Idan gari ya waye suka yi sallah asuba a wannan wuri na jamra, to ya halatta sai su ainihin wato jefi jamra bayan rana ta fito da tsakon kwami guda bakwai, sai su tafi kafin waɗannan masu ƙarfi su iso wurin. Wannan ita ce hikima. Amma ba shi daga cikin sunna waɗannan masu rauni da tsoffi da yara su yi jifa na jamra kafin ainihin cikan lokaci. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, abu na farko da za a yi a wannan rana shine ainihin wato jifa. Bayan an yi wannan jifa da tsakon kwami guda bakwai, idan aka je za a fuskance ita wannan Jamra al-Kubra ko Jamra al-Aqaba. Wannan Jamratul Kubra ko Jamratul Aqaba ita ce ta uku. In aka zo za a tsallake ta farko, za a tsallake ta biyu, sai a je zuwa ga ta uku din, sai a jefe ta da tsakon kwami guda bakwai. Waɗannan tsakon kwami guda bakwai za a iya tsintar su a Muzdalifa, za a iya tsintar su a Mina, za a kuma iya tsintar su a duk waɗannan yankuna gaba ɗaya. Ba wai sai an hau kan wani dutse na musamman an tsince su ba. Hasali sunna ba ta zo da magana hawa wani dutse ko ƙwaya ɗaya akan hanyar Arafa ko hanyar Muzdalifa kamar yadda ainihin wasu alhazai suke matsawa kan sai sun hau ba. Musamman alhazanmu baƙaƙen fata, yayin da suka ga waɗannan jajayen fata 'yan Pakistan da sauran 'yan Bangladesh, Laraba ko ba Laraba ba, suna yin wani abu sai su ruɗu cewa waɗannan mutane malamai ne, su ma sai su kwaikwaye su. A'a, Ka tsaya akan abin da aka karantar da kai a bisa hasken Ƙur'ani da sunna ingantacciya ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan wannan, alhazai bayan Allah, yana daga cikin al'amura masu muhimmanci da ake so a kula da su a wannan ainihin rana ta sallah, ita ce rana ta 10 ta watan Zulhijja. Jifa shine abu na farko. Yayin da ka taho Mina, ka taho daga Mina zuwa wurin jifa, ka tsallake ta farko da ta biyu, ta uku ɗin sai ka mai da Makka ta koma hannunka na hagu, Mina sai ka batta a hannunka na dama, sai ka fuskanci wurin jifa, sai ka jefi tsakon kwami guda bakwai. Kowace tsakuwa kana cewa Allahu akbar, Allahu akbar. Lallai wannan jifa, kamar yadda sahabi Abdullahi dan Abbasin ya faɗi, shaidan ake jifa kuma sunna Annabi Ibrahim ce ake rayawa. Amma ba a so ka kudurta cewa wani ainihin wato abu ne na faɗa tsakaninka da shaidan, don haka ka yi ashar ko ka yi zagi ko ka sa takalmi ko wani ice ko kuma dutse wanda ya wuce ka'ida. Tsakoyin nan da ainihin ake jifa da su, tsakoyi ne gwargwadon waɗanda ake sa su a gwafa ake ainihin harbi da su. Alhazai bayan Allah, wannan jifa idan aka yi shi ba a tsayawa a yi addu'a a wurin Jamratul Aqaba a ranar sallah. Kuma wannan jifa bai halatta a yi shi ba sai rana ta fito, hatta ga masu rauni da tsoffi kamar yadda muka bayyana. Amma dangane da abin da zai biyo baya na sauran ibadoji kuwa, akwai sauran abubuwa guda uku a wannan rana. Abu na biyu da ke biyo jifa a cikin sunna shine yanka ko kuma soke dabbobin da ake soke su. Shi dai raƙumi ana sukan shi a wuya ne, akuya da tinkiya da saniya da makamantansu kuma ana yanka su ne. Ya halatta a yi hadaya da raƙumi ko saniya, ya halatta a yi da ainihin tinkiya ko akuya ko rago ko bunsuru, duk daidai ne. Sai dai malamai sun ce an fi son raƙumi a wajen hadaya saboda tarin nama, ko saniya, kamar yadda an fi son ainihin rago a wajen layya saboda zaƙin nama. Musulmi ɗaya alhaji zai iya yanka raƙuma ko shanu ko dabbobi fiye da ɗaya, kamar yadda mutum bakwai za su iya haɗa kuɗi su tarayya a kan dabba guda ɗaya babba kamar saniya ko kuma raƙumi. Ba a yin tarayya a kan ainihin wato ƙaramar dabba kamar tinkiya ko akuya, mutum biyu ko mutum uku ko makamantan haka. Ana iya wakilta wani ya je maka yanka ta hanyar ka ba da kuɗi, kamar yadda wasu hukumomi na alhazai ko wasu bankuna a nan ƙasar Makka suke karɓe domin yin wannan hadaya, kamar yadda alhazai suna iya wakilta junansu su je su yi musu wannan yanka. Wannan yanka shine abu na biyu da ake yi. Yan uwa alhazai bayan Allah, bai halatta a yi yanka ga ainihin lokacin aikin hajji ba har sai ranar sallah. Alhajin duk da ya yanka hadayar shi kafin ranar sallah, ya san cewa hadayar shi ba te ba, sai ya sake yin wata hadaya ko kuma sai ya ainihin ya azumi guda 3 a nan ƙasar Makka, guda 7 idan ya koma gida. Haka alhazai ba a yin hadaya sai ranar sallah, haka ya zo a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan uwana alhazai, ne mana fatan alheri da fatan Allah ya karɓa mana. Nake ƙoƙarin ƙarasa waɗannan bayanai da cewa bayan yanka sai kuma aski. Amma kafin mu tsallake game da yanka, ya halatta ka ci daga cikin ainihin hadayan nan kuma kai guzuri har zuwa ainihin gida Najeriya kana cin abinka, ya halatta, kamar yadda ya halatta ka sadaukar gaba ɗaya ko kuma ka kyautar. Yan uwa alhazai, yana daga cikin abubuwan da shari'ar musulunci take neman wajibi ne a gabatar da su a wannan rana bayan wannan ainihin hadaya, sai kuma abin da ya shafi tawafi. Shi wannan tawafi ana kiran shi tawaful ifada ko tawaful hajji ko tawaful ziyara. Waɗannan ainihin wato hajji, waɗannan tawafi da duk muka bayani, duk ma'anarsu ɗaya. Ranar sallah ake yin shi bayan an yi waɗannan al'amura guda uku. A je a kewaye Ka'aba su bakwai, sannan a yi sallar nafila raka'a biyu, in ya samu a karanta Fatiha da kulya, Fatiha da kul huwallahu, in kuma ba haka ba a karanta duk abin da ya sauƙaƙa. Wannan tawafi lallai a yi shi a wannan rana, musamman in an riga an cire kayan ainihin ihrami.
Wanda ya halatta a cire kayan ihrami da zaran an yi jifa. Ya rage saura abubuwan guda uku a yi su da kayan gida. Sai dai sharaɗi, idan har magariba te maka baka samu kayan tawaful ifada ba, to wajibi ne ka mayar da wannan kaya naka na harami in ka riga ka cire, sannan koma ainihin Mina ka kwana, gari ya waye, in rana ta fito sai ka mayar da ainihin wato ka je ka yi ɗawafinka na ifada, sannan ka mayar da kayanka na gida. Alhazai bayan Allah, waɗannan su ne ayyuka guda huɗu waɗanda a jere haka suke a ranar sallah. Abu na farko shine jamra, jifan Jamratul Aqaba da tsakoyi bakwai. Abu na biyu shine abin da ya shafi ainihin yanka hadaya. Abu na uku shine aski. Abu na huɗu shine tawaful ifada. Waɗannan abubuwan haka ake son su. Amma ga alhajin da ya jinkirta ko ya ainihin gabatar da ɗaya daga cikin waɗannan, kamar ya fara yin tawaful ifada ko kuma ya fara yanka hadaya ko ya fara aski, babu laifi, sai ya ɗaya abin da ya rage ko kuma sauran abubuwan da suka rage. Alhazai yan uwana, ranar sallah abubuwan da ake yi kenan. Babu sauran wani abu a ranar sallah. Dare ya yi a koma a kwana a Mina. Kwanan nan a Mina wajibi ne. Sannan sai kashe gari, wadda ita ce za ta zama rana ta farko ta ayyamun tashriq. Rana da ta gabata ita ce ranar sallah, ita ce yawmul hajjil akbar, ita ce rana mafi girma ta ainihin hajji. To rana ta biyu ita ce take kasancewa kuma ranar farko daga cikin ayyamun tashriq. Ibadojin da ake a ayyamun tashriq, rana ta farko, wato bayan sallah da kwana ɗaya, za a ɗibi tsakoyi guda 21. Waɗannan tsakoyi guda 21 za a ainihin je a jefi jamratu al'ula ko al-sughra da aljamratul wusta da kuma aljamratul Aqaba. Waɗannan ainihin jimar, wato waɗannan wurare guda uku na jifan shaiɗan, ranar farko idan ka je za ka ainihin jefi waɗannan jamra da tsakuwa guda bakwai. Wato na ce ranar farko, na nufin ranar farko daga cikin ayyamun tashriq. Idan ka jefe ta, sai ka ɗan kauce kaɗan, bayan ka yi gaba sai ka yi hannun dama, ka je ka tsaya ka yi addu'a, ka daɗe kana addu'a a tsaye, kana mai fuskantar Makka, wato kana mai fuskantar alƙibla. Rana ta biyu ko kuma kafin nan, sai jamra ta biyu, wadda za ka ainihin jefe ta da tsakonkwami guda bakwai. Ita kuma ka jefe ta da tsakonkwami guda bakwai, madadin waccan an ce ka kaɗa ka yi dama ka yi addu'a, wannan kuma sai ka kaɗo daga hannun hagunta hagu, ka fuskanci alƙibla, sai ka ainihin yi addu'a. Sannan sai ka tafi ka jefi jamra al'aqaba ko kuma alkubra da tsakoyi guda bakwai. Wannan jifa da za ka yi shi babu addu'a, babu tsayawa, sai ka wuce sai ka zagaya. To wannan jifan da ake yi na bayan sallah da kwana ɗaya da kwana biyu da kwana uku ga wanda ya so, bai halatta a yi shi ba kafin ainihin rana ta ainihin yi zawali. Ba komai, ku ƙyale su. Kafin rana ta zawali bai halatta a yi wannan jifan ba. Da haka duk wata fatawa da za a bayar, to ta saba ma abin da ya zo a cikin sunna na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sai rana ta yi zawali ake jifa. Daga nan za a iya yin wannan jifa har yamma ga wanda bai sami ikon yi ba har dare. Yadda aka yi na ranar farko, haka za a yi na rana ta biyu. Ga wanda ya so ya zauna kwana 2, to in yi wannan jifa sai ya bar Mina. Amma in ya sake rana ta biyu rana ta faɗi gare shi yana Mina, to kuma lallai sai ya kwana a Mina kwana na uku, ya yi jifa ga tsakonkwamin nan da tsakonkwami guda 21 ga wuraren jifa guda uku, sannan sai ya dawo da ainihin Makka, shikenan ya kammala ibadojin shi. Dangane da tawaful ifada, wasu mutane na yawan tambaye cewa Ko ya halatta su jinkirta sai sun dawo Maka gaba ɗaya? Amsa ita ce bai halatta su jinkirta ba. Tawaful ifada a ranar sallah ake yin shi lallai lallai. In ku hakka jinkirta daga yin shi a ranar sallah, to sai dai ka zauna cikin ainihin kayanka na harami da kuma haramarka, akan cewa duk abin da ya halatta gare ka to ya dawo ya koma ya zama haramun, domin ka zama mai ainihin matsayin harama. Amma ka ci gaba da zama a Mina da kayanka na gida baka yi tawaful ifada ba, wannan ya saba ma abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi a cikin hadisin da al-Imamu Ahmad da Abu Dauda suka ruwaito da isnadi ingantacce. Yayin da alhaji ya ainihin gama zaman shi na Mina, to shikenan ya gama al'amura masu ainihin matuƙar muhimmanci na aikin hajji sun ƙare, sai fatan Allah ya karɓa mishi. Sai dai za mu nasiha ga alhazanmu da Allah, zaman nan na Mina ana fuskanta haɗurra masu ɗimbin yawa. Daga cikin haɗurran akwai haɗurran da sukan kai ga aikata al'amuran da Allah ya haramta na kwarkwasa da fasikanci. Mata da 'yan mata na tukari sukan je su kewaye alhazanmu su ta ainihin zolayarsu da hira da fari da rudarsu da ainihin wato maganganu waɗanda ba su dace ba. Alhazai sai a yi a hankali. Abu na biyu, alhazai kowa ya taka tsantsan da dukiyar shi, musamman jakakka da handset ɗinka, saboda yayin da alhazai suka kwanta bacci duk shekara akwai yara 'yan ƙanana waɗanda ake turo su suna sace wa mutane handset sanda suka saka shi a caji. Alhazai sai a kiyaye wannan. A wannan rana ta yau, ranar ainihin tarwiya, alhaji zai ainihin ɗaura haramin shi kamar yadda ga mun ɗaura, amma alhaji ba zai ainihin biyo da haramin shi ta ƙarƙashin kafaɗa ba haka, ba don komi ba, saboda wannan ana yin shi ne kaɗai a wurin ɗawafi na ainihin ƙudumi. Amma a ɗawafin da zai biyo baya, ɗawafi na hajji da ɗawafi da ya shafi ainihin wato na ifada, to duk ba a yi. Yan uwana alhazai, ina fatan Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana, Allah ya kiyaye mu daga dukkan haɗurra da sharrori. Sannan alhazai a yi taka tsantsan game da yawan yawace yawace a rana da makamantan haka, saboda ka a samu galabaita da kuma gazawa. Ina kira zuwa ga 'yan uwana alhazai akan mu yawaita addu'a ga kanmu da 'ya'yanmu da matanmu da zuriyarmu da iyayenmu da kakanninmu da malamanmu. Mu yawaita addu'a zuwa ga ainihin ƙasarmu, Allah ya zaunar da mu lafiya. Mu yawaita ainihin addu'a akan duk wani sharri, Allah maɗaukakin sarki ya raba mu da shi a duniya ko lahira. Da wannan ainihin zan ɗan saurara a nan kafin Allah ya kai mu waɗannan ranaku waɗanda zan ci gaba da bayanai akan waɗannan al'amura ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Abu Abdulrahman Muhammad Awwal Adam da aka fi sani da Albani Zaria nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda ake gani jama'a, alhazanmu ne nan na jihar Kaduna suka fito domin ainihin kintse-kintse da kuma shiryawa domin wannan ainihin ibada wadda za mu fuskanta ta ainihin aikin hajji, wadda yau ce ranar farko da za a fara ta. Kuma kamar yadda na gabatar, ga alhazai nan sun fito suna fatan a zo da mota wadda za a ɗauke su, wadda za ta kai su zuwa ga ainihin Mina domin fara ibadoji na aikin hajji. Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana. Alhazai bayin Allah daga ɓangarori da dama suna ta shirye-shirye, suna ainihin wato fitowa domin ainihin gabatar da wannan ainihin ibada. Kamar yadda ake gani, manya-manyan motoci ne waɗannan waɗanda suka zo su ɗauki alhazan jihar Kaduna ko kuma alhazan wasu ƙasashe mabambanta. Ga sunan dai kuna ganin su suna ta gilmawa. 'Yan uwanmu ne musulmi muka iso gaba ɗaya muka haɗu a wannan wuri domin gabatar da wannan ibada mai daraja. Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana. Wannan hanya da muke kai ita ce ainihin hanyar zuwa Mina, wadda daga nan kai tsaye za ta ainihin ɗauke ka zuwa Mina domin gabatar da wannan ainihin ibada ta ainihin aikin hajji mai daraja. Shine muke so mu samu tarayya tare da 'yan uwanmu da za su kalle mu wajen ganin wannan ainihin hanya Wadda take cike da manya-manyan motoci, ga su nan waɗanda wasu na tafiya suna kai alhazai, wasu kuma suna dawowa. Wasu alhazan suna tafiya a ƙafa ne, ba don komi ba, domin ainihin samun mota wani lokacin yana da wahala a wannan ainihin rana. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana. Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa ibadojinmu. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo, shi kaɗai da ba shi da abokin tarayya, ya ainihin biya mana buƙatun.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. 'Yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu na kusa da na nesa, mune muku sallama ta addinin Musulunci daga filin Muna. Muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka alkawuranta muku a mabibiyo waɗannan ainihin wato shirye-shirye namu dangane da nuna ayyukan hajji a aikace, ga mu a ainihin wato filin Muna wadda muka iso a jiya kamar yadda muka faɗi. Yau ita ce rana Arafa. Yau ita ce 9 ga wata na Arafa na shekara ta 1430, wadda ta daidai da 26 ga watan Nuwamba shekara ta 2009. Masu kallonmu da sauraronmu, wannan wuri filin Arafa ƙungurmin daji ne tsakanin duwatsu, babu gidaje a cikin shi, ba gari ba ne. Wuri ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi ɓangare daga cikin ɓangarorin haramin Allah. Wato kamar yadda Makka take harami, to haka ainihin Arafa take harami. Wannan wuri alhazai suna taho shi ne tun daga jiya kamar yadda muka bayyana, su zo su yi sallah azahar raka'a biyu a cikin jama'a a kan lokaci, su sake yin la'asar a kan lokacinta a cikin jama'a raka'a biyu kasuru, su yi magariba raka'a uku a kan lokacinta, su yi sallar isha raka'a biyu kasuru a kan lokacinta a cikin jama'a. Suna ainihin masu ciccike waɗannan lokuta nasu da kabbarori da zikirin Allah Maɗaukakin Sarki da karatun Alƙur'ani da salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allahu akbar. Wannan wuri ne mai ɗimbin tarihi a wannan yanki na Muna. A nan ne Iblis ya zo ya ɓata wa ainihin annabin Allah Ibrahim ƙurbanin da ya so ya gabatar zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. A wannan wuri ne Hajar uwar Ismail ta artabu da Iblis yayin da ta amince da abin da Allah ya hukunta tsakanin ɗanta da mijinta. A wannan wuri ne Ismail, Iblis ya so ya sa shi wa mahaifin shi tawaye. Iblis bai samu nasara ba, ya kunyata. Annabi Ibrahim ya jefe shi, Hajar ta jefe shi, sannan Ismaila ma ya jefe shi. Wannan shine asalin tarihin jifan shaiɗan da za a ainihin wato fara a gobe sallah, a inda za a jefi jamra da tsakonkwami guda bakwai. A jibi a ainihin wato jefi jamra da tsakonkwami guda 21. Ana fara da jamratul ula da alwusta, sannan da alkubra. 'Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, yau Arafa ce. Yau ce ranar da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa, ma min yaumin akthar min an yu'tiqa Allahu fihi abdan min an-nari min yawmi Arafa, wa innahu la yadnu thumma yubahi bihim al-mala'ika fayaqulu ma arada haula. Wannan hadisi al-Imam Muslim ya ruwaito shi. A cikin wani hadisin daban da al'imamu Ahmad ya ruwaito shi sahihi, annabin tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama cewa yayi, inna Allaha yubahi bi ahli Arafat ahla sama fayaqulu unzuru ila ibadi ja'uni shu'than ghubra. Wannan hadisin farko na bayanin cewa babu wani ne da Allah Maɗaukakin Sarki yake yawan 'yanta bayin shi Daga wuta fiye da yinin ranar alkiyama, fiye da yinin ainihin wato ranar Arafa. Allah yana kusantowa da kanshi zuwa ga mala'iku ya magana da su, ya ce, ku dubi waɗannan bayi nawa, menene suke nema, menene suke so? Ma'ana babu abin da bayin nan suke so sai gafara da rahama Allah. A wani hadisin daban, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, Allah yana magana da ainihin wato halittun shi da ke sama, mala'iku, yana ainihin nuna jinjinawa ga al'ummar da suka taru a filin Arafa, yana cewa, ku dubi bayina sun zo, tufafin jikinsu ya yi dauɗa, kawunansu sun yi mutsu-mutsu. Duk waɗannan abubuwa sun yi ne domin neman gafara da kuma ainihin yarda Allah. Sannan ya zo cikin wani hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, ba a taɓa ganin inda shaiɗan ya wulaƙanta ya ƙasƙanta irin ainihin yammacin Arafa ba, saboda Allah Maɗaukakin Sarki yana ainihin tabbatar da gafara shiga duk waɗanda suka halarci wannan tsayuwa ta Arafa. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu daga cikinsu. Allah ya karɓa mana. Kalma mafi girma wadda Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama da annabawa suka faɗi ita ce ainihin la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan ita ce kalma mafi girma da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam da sahabban shi, wato da sauran annabawa, sukan yawan faɗinta a yammacin Arafa. Ba don komi ba, saboda wannan lokaci shine ƙarshe na Arafa, sai mutum ya cike shi da kalma ainihin mafi girma. Kamar yadda Arafa take ita ce yini mafi girma, la ilaha illallah kalma mafi girma, Lailatul Qadri kuma take dare mafi girma a wurin Allah. Allahu akbar. Allah ma'abocin falala ne, yana ba da falalar shi da yardar shi ga wanda ya so. Ya Allah, muna roƙonka don girman Alƙur'ani ka ba mu falalarka, Allah ka yarje mana. A wannan rana ta Arafa, alhazai za su ainihin tashi daga wannan wuri na Mina suna talbiya, suna labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Abinda ake so dukkan alhazai su kenan, mazansu da matansu. Babu laifi wanda ya kabbara yana mai cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Babu laifi, hadisai sun tabbatar da haka waɗanda suka zo a cikin littafin Sahihul Bukhari da Muslim. Yayin da alhaji ya isa dandalin Arafa, inda ake neman shi ko buƙatar shi da ainihin ya sauka shine ainihin Namira. Yayin da ainihin ya je Namira, ya san cewa Namira kusa ce da Arafa, amma ba Arafa ba ce. Zai zauna a wannan wuri har lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki zai sa rana ta yi zawali. Da zarar rana ta yi zawali, sai ya ainihin wato tashi, ya ainihin je wato Urana, ya sauka a wannan wuri, nan ma yana dab da ainihin wato Arafa. To a daidai lokacin da za a tada sallah, akwai masallaci a ainihin wato nan Namira, a inda zai ainihin wato shiga wannan masallaci in ya sami iko, a yi sallah ta azahar raka'a biyu, la'asar raka'a biyu. Wannan sallah za ta gabata a gabatar da ita da kiran sallah ƙwaya ɗaya, amma iƙama kowace za a yi mata. Za a yi huɗuba guda ɗaya, ba guda biyu ba. Wannan sallah ko da ranar Juma'a ce, ba sallar Juma'a ba ce, sallah ce ta Arafat. Sallar Arafat tana ainihin sama da sallar Juma'a. A cikin wannan huɗuba, liman ya jawo hankalin al'ummar musulmi game da tsoron Allah da kula da dokokin Allah da kyautata kyakkyawan zumunci da ƙauna da soyayya da haɗin kai a tsakanin musulmi. Sannan ya wayar da kan al'ummar musulmi game da halin da duniyar musulunci da musulmi take ciki. Sa'annan al'umma su fara addu'a. An so ga wanda ya sami iko Ya sanya ainihin wato Jabalun Rahma a gaban shi, tsakanin shi da alƙibla, ya ɗaga hannu ya miƙe tsaye yana ainihin addu'a. Ga wanda bai sami iko ba kuma, duk inda ya tsaya a filin Arafa ya yi addu'a, to ya yi daidai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yakan ce: "Waqaftu ha huna wa Arafatu kulluha mawqif." Ni a nan na tsaya, kuma filin Arafa duk wurin tsayawa ne. Ba a hawa kan wani dutse daga cikin duwatsun da ke filin Arafa, ba a sallah akan wani dutse, ba a rubuta suna ko kuma zuwa aikata wasu abubuwa na camfi ko tsafe-tsafe. Ibada ake, sallah ake, addu'a ake yi, kabbarbari ne da ainihin talbiya. Waɗannan su ne takaitattun bayanan abubuwan da ake aikatawa ainihin a Arafa. Idan rana ta faɗi, Alhaji a cikin natsuwa sai ya taso daga Arafat, sai kuma ya taho zuwa Muzdalifa. Ita ma Muzdalifa yanki ne daga cikin ainihin yankin Mina, yayin da ita Arafa wajen harami take. Don haka sanda alhazai suka fita daga Mina suka tafi Arafat, to sun fita daga cikin harami ne, sun je ainihin wajen harami. To yayin da suka dawo zuwa Muzdalifa, sun sake shigowa cikin ainihin harami. Za su zo da natsuwa da kuma ainihin kula, a mota ne ko a kan dabba ko a ƙafa ne. Da zarar Alhaji ya samu sarari, sai ya ainihin wato ɗan ja ya tafiya shi don ya yi sauri. Kada Alhaji ya sallan magariba ko isha a filin Arafa, kada ya yi a hanya har sai ya iso Muzdalifa, a kira sallah, a tada iƙama, a yi sallar magariba raka'a uku, sannan a sake yin iƙama, a yi sallar isha raka'a biyu. Babu wasu nafilfili waɗanda ainihin ake a tsakaninsu. Sannan an idar, babu wasu nafilfili na musamman, domin wannan dare ne daren sallah. So ake Alhaji ya huta saboda wuni da ya da shagulgula na ibadoji da zikirori da tsayawa addu'a. Idan ya kwanta alfijir yayi, sai ya yi sallah alfijir a farkon lokaci da kiran sallah da iƙama. Lallai ne, dole ne sallah alfijir ɗin nan ta zama an yi ta a Muzdalifa ga dukkan alhazai, sai dai mata da tsaffi da masu rauni da yara waɗanda ake jiye musu tsoron kada ƙarfafan mutane su turmushe su a wajen turmutsatsin hanya. An yi musu izinin su baro Muzdalifa bayan dare ya yi tsaka, ainihin wato su taso zuwa ga wurin jifa. Sai dai kuma in sun zo wurin jifa ba a yi musu izini su yi jifan ba, za su zauna a wannan wuri ne su yi sallah ta ainihin asuba, sannan su tsaya su yi addu'a. Bayan sun yi addu'a, gari ya yi haske, rana ta fito, sai su jifa, sai su tafi kafin ƙarfafan mutane su taho. Wannan shine abin da ya tabbata a cikin hadisin Abdullahi dan Abbasin, wanda ya bayani dangane da tambayar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya amsawa matar shi Maimuna da kuma Asma. Tahowa da daddare ga masu rauni wani abu ne daban, sannan yin jifa kuma wani abu ne daban. In sun taho ba za su yi jifa ba, sai dai su ainihin saurara. A daidai wannan lokaci su ko waɗancan masu ƙarfi suna can a Muzdalifa, sun tsaya a Mash'arul Haram ko ba a Mash'arul Haram ba, amma dai lallai su zama suna cikin yankin Muzdalifa, su ta addu'a a tsaye suna masu fuskanta alƙibla har sai gari ya yi haske, dab da rana za ta bullo, sai su bar ainihin wato Muzdalifa, sai su taho Mina suna talbiya: "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik." Bayi daga cikin sunna tsintar tsakon kwami waɗanda za a yi jifa ɗin tun a ranar Arafa ko makamantan haka. Sai a bari sai gari ya waye, an kamo hanya zuwa ainihin wato wurin jifa ɗin daga Muzdalifa, a lokacin sai a tsinci tsakon kwami guda bakwai. Ana tahowa rana ta fito, sai a fuskanci wannan jamra, wato Jamratul Aqaba ko Jamratul Kubra, sai a jefe ta da tsakon kwami guda bakwai. In aka tashi za a tsallake Aljamratul Ula, ba za a jefe ta ba.
Za a tsallake aljamratul wusta, ba za a jefe ta ba. Sannan sai a tafi kan ta ƙarshe, ita ce aljamratul kubra ko kuma jamratul Aqaba, sai a jefe ta da tsakon kwami guda bakwai. Ana mai sanya Makka ta koma ainihin wato hannun hagu, Mina kuma ta dawo dama. Ana kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar yayin jefa kowace tsakuwa guda ɗaya. Lallai shaidan ake jifa, lallai sunna Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ake rayawa. Sai dai ba a so mutum ya ɗauki kunci da zafin zuciya kamar cewa shaidan ɗin ne aka kawo aka ɗaure mishi, don haka ya zagi ko ya ashariya ko ya ɗauki takalmi ko kuma mangareren dutse wajen jifa. Dutsen da ake jifa da shi kamar ɗan aduwa ake neman ya kasance, ko kuma kamar dutsen da ake harbi da shi a wajen gwafa. Wannan shine abin da shari'a ta tsara. Alhaji, idan kai jifa ya daki wannan bango ya dawo maka ko ya tsalle ya fito, to wannan jifa bai yi ba. Lallai sai kai jifan da natsuwa, yadda bayan ya bugi wannan bango zai koma ya fada ciki. Yayin da ka gama wannan jifa da tsakon kwami guda bakwai, sai kuma ainihin ka tafi ba tare da ka tsaya yin addu'a ba. Waɗannan tsakoyi da ake jifa da su ba a wanke su. Waɗannan tsakoyi ana iya tsintar su ko da a nan wurin da aka yi jifa ɗin ne, babu laifi insha Allahu ta'ala. A nan ne za mu taƙaita mu saurara har sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu filin Arafat, kuma za mu ainihin ci gaba da sauran abubuwan da za su biyo baya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Masu kallonmu da sauraronmu, waɗannan daga cikin ainihin wato alhazanmu ne waɗanda suke shiryawa domin ainihin shiga motoci zuwa ainihin filin Arafat. Da dama an kwashe mafi yawancin alhazan tun daga ainihin wayewar gari har zuwa wannan lokaci zuwa ainihin wato filin Arafat. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa waɗannan ibadoji da ake yi da waɗanda za a tafi a ci gaba da yin su. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa addu'o'i da aka yi da waɗanda za a ci gaba da yin su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ya Allah ka karɓa mana, Allah ka yafe mana laifuffukanmu da kurakuranmu.
لكن منهم من وفق لناصر ومؤيد، ومنهم من ليس كذلك. ومن الرجال المصلحين الذين دعوا إلى الله ودينه شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب الذي خرج في منتصف القرن الثاني عشر فدعا إلى الله وإلى توحيده وإخلاص الدين له، فناصره.
Kamar yadda ake ji yanzu, hudubar limamin Juma'a ce wadda insha Allahu ta'ala za mu zo daga baya za mu ba da takaitattun bayanan da liman yake ɗauke da su insha Allahu ta'ala.
ففتح الله على قلوبهم
Huduba ce wadda take ɗauke da cikakkun umarni ga al'umma mabiya da waɗanda ake bi, malamai da 'yan siyasa,
دائما سب ما يسمون الوهابية وتلفيق التهم والأباطيل بهم، وإن هذا لمن الكذب، فالشيخ لم يدعو إلى مذهبه ونسبه، وإنما دعا إلى الله وإلى توحيده وإخلاص الدين له.
samari, iyaye da 'ya'yaye gaba ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Kamar da yadda ake gani a motoci na waɗanda har yanzu suke shigo da alhazai zuwa wannan fili na Arafat.
أيها أيها المسلمون، أخلصوا لله توحيد أعمالكم، فإن الله لا يقبل عمل إلا إذا كان خالصا له وصوابا على كتابه وسنة رسوله. أيها الناس، تفكروا في أعمالكم وتدبروا حال رحيلكم من هذه الدنيا، فأمامكم الموت والفترة والقبر وظلمته والحساب وشدته والملك وسؤال وروعته. إن هذا القبر أول منازل الآخرة، فإن الميت يكتب له عند موته حالة، فالملائكة المؤمنون تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون، نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. وغير المؤمن يقول الله: ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
وهذا القبر إما روضة من رياض الجنة وإما حفرة من حفر النار. فاستعدوا لهذه المواقف العظيمة، وأمامكم الحساب والوقوف بين يدي الله في يوم كان مقداره 50,000 سنة. تشد في يوم كان 50,000 سنة تدنو الشمس من العباد حتى تكون على مقدار ميل منهم، وتصهرهم الشمس ويلجمهم العرق على اختلاف مراحلهم، منهم إلى كعبيه ومن حقويه، ومنهم من يلجمه العرق إلجاما. تذكروا إخواني تطاير الصحف وميزان الأعمال، تذكروا العبور على الصراط، تذكروا يوم يقال لأهل الجنة خلود فلا موت، ولأهل النار خلود فلا موت. تذكروا تلك المواقف عسى أن تعود علينا بالخير في أمور.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri da Allah.
وإنه ليدنو ويباهي بهم الملائكة ويقول: ما أراد هؤلاء؟ ينزل الله ربكم إلى السماء. اللهم اغفر للمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوبهم، وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم، واهدهم سبل السلام، وأخرجهم من الظلمات إلى النور، وبارك لهم في أسماعهم وأبصارهم وقواتهم، وجنبهم الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم.
Wannan kamar yadda ake ji, sallah ce da liman yake yi. Shi nan an gama sallah azahar, za a tayar da sallah ainihin la'asar. Kamar yadda muka bayyana, raka'a biyu ita ce ainihin liman yake yi. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tashi, za mu bi sallar la'asar wadda ita ce ake tada iƙama, raka'a biyu. Allah ya karɓa mana.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na tashoshin talbijin, rediyo, tashoshin intanet da makamantansu. Kuna sauraron mu ne daga filin Arafa. A yanzu limamin ainihin Arafa, al'imamu Sheikh Abdullah Ali Sheikh, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara mishi dacewa da gamdakatar, ya kammala ainihin huɗuba da kuma limancin sallolin azahar da la'asar. Kamar yadda muka yi bayani, ko da ranar Arafa ta faɗo daidai da ranar Juma'a, to ba a yin sallar Juma'a, sai dai sallar azahar. Don haka an kira sallah, liman ya yi huɗuba ta sallar ainihin Arafa, ya yi huɗuba ta ainihin wato sallolin Arafa na azahar da la'asar. Liman ya jawo hankalin al'ummar musulmi, shugabanni da mabiya, iyaye da 'ya'ya, matan aure da 'yan mata, matasa da dattawa, 'yan kasuwa, 'yan jaridu, 'yan makaranta da makamantansu. Ya kiraye mu gaba ɗaya zuwa ga mu ji tsoron Allah a duk halin da muka samu kanmu a ciki, mu kiyaye dokokin Allah. Alhazai su tsaya su koyi ayyukan aikin hajji a bisa yadda ya dace da sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda umarnin da Annabi ya bayar da cewa "Khudhu anni manasikakum", ku koyi aikin hajjinku daga gare ni. Bayan nan malam ya yi kira zuwa ga shugabanni su ji tsoron Allah akan amanar da Allah ya danka a hannunsu ta dukiya da al'umma gaba ɗaya, su san cewa Allah zai musu tambaya dangane da wannan al'umma da kuma wannan dukiya ta al'umma da ya danka a hannunsu. Sannan mabiya, malam ya kiraye su, ya ja hankalinsu akan wajabcin biyayya zuwa ga ainihin shugabanni da kuma ainihin shugabancin da ake yi. Malam bai ainihin manta da iyaye ba, ya kiraye su akan su tuna da haƙƙin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora a hannunsu bayan haihuwar 'ya'ya na kula da tarbiyyarsu da ba su shawarwari da yi musu nasihohi da addu'o'i na alheri. Allahu Akbar! Limamin Arafa Alu Sheikh bai ƙaƙƙauta game da ainihin kiran da jan hankalin 'ya'yaye ba akan wajabcin su wa iyayensu biyayya, da cewa aljanna tana ainihin ƙarƙashin digadigan uwaye ne. Don haka lallai ne 'ya'yaye su bi ainihin iyayensu, su yi musu biyayya, su saurari umarninsu, su saurari nasihohi da wasiyoyin da suke musu. Malamai kuwa, malam ya ja hankalinsu akan cewa su sani da cewa su wakilan Allah ne, waɗanda suke sa hannu a madadin ainihin Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka su ji tsoron Allah, su nisanci son zuciya, su bi abin da yake daidai. Duk abin da ya zama zai wargaza al'umma, su kauce mishi. Abin da zai jawo haɗin kan al'umma a bisa gaskiya, lallai ne malamai su tsaya akan waɗannan al'amura. 'Yan kasuwa, malam ya ja hankalinsa akan wajabcin tsayawa da kula da ainihin gaskiya a wannan harka ta ainihin kasuwanci nasu, da cewa su rinka saka dukiyarsu a wuraren da suka halatta, su nesanta dukiyarsu daga duk abin da ainihin bai halatta ba. Duk al'amarin da zai jawo ci gaban musulmi, su tsaya su ainihin wato haɓaka shi, kar su ɗauki dukiyar al'umma su saka ta a hannun makiya, wadda za ta zama mummunan makami ga ainihin wato al'umma wajen hallaka su da kuma ragargaza addininsu. Matasa, malam ya jinjina musu, ya ainihin ja hankalinsu da cewa su sani da cewa su babban jali ne na wannan al'umma. Musulunci na alfahari da su, don haka su tsaya su abin da ya dace, kar su zama kayan aiki ga ainihin maƙiyanmu, hasali su zama abokan aiki ga ainihin addinin Musulunci, waɗanda su ne ake sa ran nan gaba a fitar da malamai, shugabanni, sarakuna, 'yan kasuwa waɗanda za su zama jagororin al'umma a nan gaba. Hakanan kuma malam ya ja hankalin 'yan jaridu da cewa su sani da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka harkar jarida da yaɗa bayanai a waɗannan zamunna. Na haka su zan duk abin da za su faɗi gaskiya ne, su rinka tace labarai, suna bayar da ingantattun abubuwan da za su kawo haɗin kan al'umma, waɗanda za su cire ruɗani a cikin al'umma. Sannan malam daga ƙarshe ya ja hankalin ainihin wato al'ummar Musulunci, musamman matasa da iyaye, game da haɗarin wasu tashoshi na satellite, saboda munanan fima-fimai da suke yaɗawa, waɗanda suke rugurguza tunanin 'ya'ya, su wargaza ainihin ci gaban al'umma. Daga ƙarshe malam ya yi kira zuwa ga alhazai akan su gode wa Allah game da wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo su zuwa ga wannan ƙasa, suka ziyarci ɗakin Allah, suka yi umara, gashi kuma yanzu suna ainihin ayyukan hajji a wuraren da shari'a ta shar'anta.
Su sani da cewa babu abin da zai gudanar da wannan aikin hajji lami lafiya sai bin tsarin da hukumomin wannan ainihin ƙasa suka yi. Don haka wajibi ne su ainihin yi haƙuri su bi waɗannan tsare-tsare, domin amfanin zai koma ga kansu da sauran 'yan ƙasa gaba ɗaya. Malam ya yi wa al'ummar duniya baki ɗaya addu'a da cewa Allah ya zaunar da duniya lafiya, sannan Allah ya ji kan musulmin da ainihin wato aka karkashe su da waɗanda suka rasu. Sannan malam ya kirayi al'ummar musulunci da su yawaita addu'a akan Allah ya kuɓutar da masallacin Baitul Maqdis daga hannun ƙazaman al'umma, su ne Yahudawa. Masu kallonmu da sauraronmu, a nan ainihin zan saurara insha Allahu ta'ala, saboda yanzu lokaci ne na a tsaya a yi addu'a ta ainihin Arafa kamar yadda ya zo a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi ya tsaya a ƙarƙashin dutsen Ilal, dutsen da aka fi sanin shi da Jabalur Rahama. Ya ce: "Waqaftu ha huna wa Arafatu kulluha mawqif." Ni a nan na tsaya, Arafa kuma dukkanta wurin tsayawa ne. Wannan tsayuwa sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ka yi wa kanka, ka yi wa 'ya'yanka da iyayenka da malamanka da al'ummar musulmi baki ɗaya, waɗanda ke da rai da waɗanda suka riga mu lahira da imani, addu'a. Waɗanda ka ɗauko alƙawuran za ka yi musu addu'a, ka yi ƙoƙarin sakawa a wannan ainihin yanayi. Wannan ita ce rana mafi girma a wurin Allah, kamar yadda dare mafi girma a wurin Allah shine daren Lailatul Qadari, kamar yadda kalma mafi girma a wurin Allah ita ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. Masu kallonmu da sauraronmu, wannan ita ce ranar sallah, wannan ita ce yawmul hajjil akbar, ita ce mafi girman rana daga cikin ranakun ayyukan aikin hajji. Allah Maɗaukakin Sarki ya girmama wannan rana da ibadoji masu ɗimbin yawa daga cikin ibadojin ayyukan hajji. Musamman a wannan shekara, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ranar sallah babba ta kuma dace da ainihin ranar Juma'a, wadda al'amura da dama sun haɗu da ke da alaƙa da hukunce-hukunce na fiƙihun addinin Musulunci. Abu na farko, a wannan rana ce alhazai suka wayi gari a ainihin wato Mina, a Muzdalifa, bayan sun taso daga Arafa. Dama sunna ta nuna, kamar yadda muka bayyana, a yayin da aka taso daga Arafa ba za a yi sallah magariba da isha ba har sai an zo Muzdalifa, a yi sallar magariba da isha da kiran sallah ɗaya da kuma ainihin ikama kowace ga sallar magariba da sallar isha ɗin. Bayan haka a kwanta a huta. Bayan an kwanta an huta, abin da ainihin zai biyo baya shine alhazai za su waye gari a Muzdalifa su yi ainihin wato sallah ta asuba. Abinda sunna ta nuna bayan sallah asuba shine za su tsayi su fuskanci alƙibla suna addu'a har gari ya haske, sai su taso daga wannan wuri na Muzdalifa, sai su taho sai su jifa bayan rana ta fito. Wannan hukunci haka yake hatta ga alhazai masu rauni da mata da yara da aka yi musu izini su baro ainihin Muzdalifa idan dare ya raba. Barowarsu Muzdalifa su taho wurin jifa bai halatta musu yin jifa a wannan lokaci da daddare ko da safe ba har sai sun saurara rana ta fito. Kenan fa'idar wannan barowa tasu da wuri shine kaucewa turmutsitsin da ke kan hanya da masu ƙarfi daga ainihin cikin alhazai. Masu kallonmu da sauraronmu, waɗannan hukunce-hukunce haka ainihin ake so a bi da su a bisa tsari. Aikin hajji ba yawo ne na buɗe ido ko kuma yawon shaƙatawa ba, amma tafiya ce takanas domin ibada a bauta wa Allah a bisa hasken da manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi. Domin a cikin hadisi yana cewa: "Khudhu anni manasikakum", ku koyi aikin hajjinku daga gare ni.
Domin ban sani ba ko ba zan sake kaiwa wata shekara ba. Allah ya daɗin tsira da aminci ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan ainihin jifa da za a yi na ranar farko, za a jefi Jamratul Aqaba ko Jamratul Kubra da tsakonkwami guda bakwai. Ana mai sanya ainihin Makka a hannun hagu, Mina kuma ta dawo hannun dama. Kowace tsakuwa guda ɗaya aka zo za a yi jifa, za a ce bismillah wallahu akbar. Lallai dai shaidan ake jifa, sunna kuma ta Annabi Ibrahim ce ake rayawa, amma ibada ce, don haka ba a ashariya, ba a zagi, ba a ɗaukan mangareren dutse ko takalmi, ba a faɗin baƙaƙen maganganu. Ibada ce, zikiri ne. Mai jifa zai yanke daga talbiya a daidai lokacin da ya isa Jamratul Aqaba. A wannan lokaci zai fara kabbarbari domin fara jefa tsakonkwamin da ya taho da su. Waɗannan tsakonkwami ana iya tsintar su a Muzdalifa, ana iya tsintar su a kan hanyar Muzdalifa, ana iya tsintar su hatta a daidai wurin da ake jifa. Shari'a bata ce sai an wanke su ba. Shari'ar Musulunci bata kallafa cewa waɗannan tsakonkwami sai sun zama waɗanda ba a taɓa yin jifa da su ba. Ma'ana ana iya yin jifa da tsakonkwamin nan a sake ainihin ɗiban su a mayarwa da alhazai su domin su tsince su su yi jifa da su. Masu kallonmu da sauraronmu, waɗannan su ne kaɗan daga hukunce-hukuncen da suka shafi ainihin jifa. Mutanen da ke masu rauni ne ko marasa lafiya waɗanda suka gaza suka kasa zuwa wurin jifa, to wannan shari'a ta ba da izinin a je a yi musu ainihin jifa, babu laifi a ƙarƙashin haka. Tsakuwar da ake jifa da ita ba mangareriyar tsakuwa ba ce, ba kuma 'yar mitsila ba ce. Tsakuwa ce gwargwadon wadda ake iya saka ta a gwafa a yi harbi da ita, wato gwargwadon ƙwayar aduwa ko makamantan haka. Bayan Alhaji ya yi wannan ainihin wato jifa na jamra, wadda ita jamra ɗin ita kaɗai zai jefa al'aqaba, wato cikin uku ɗin ita ta ƙarshe ɗin zai jefa, ba zai jefi ta farko ba, ba zai jefi ta biyu ba. Ita kuma ta ƙarshen da zai jefa, in ya jefe ta ba zai tsaya ya yi addu'a ba, sai kuma Alhaji ya juyo ya sake dawowa Mina. To daga wannan ainihin jifa da ya yi, ya ba shi damar at-tahallulul asghar, wato ya warware wannan ainihin ihrami da kuma wannan ainihin wato kaya na aikin harama da ke jikin shi domin ya yi ado, ya sanya ainihin kayan shi, ya sanya turare. As-sayyida Aisha, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yarda, uwar muminai ce, matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ta ce ita ta shafa wa manzon Allah turare a lokacin da zai ɗauki harama, haka kuma bayan da ya warware harama shi kafin ya tafi ya yi tawafi na ainihin ziyara ko kuma tawafi na ifada ko kuma tawaful hajji. Don haka mai aikin hajji idan ya yi jifa na ranar sallah, to ya samu sarari, zai iya warware kayan. Idan ya warware ainihin kayan, sai ya ainihin sanya kayan shi na gida bayan ya yi wanka, ya shafa mai, ya shafa turare, ya ainihin yi ado. Wannan halattawa ta halatta mishi sanya kaya da sanya turare, amma bata halatta mishi saduwa da iyalan shi ba har sai ya yi tawafi na ainihin ziyara ko tawaful hajji, sannan ne zai samu kanshi a halin attahallulul akbar. Bayan nan sai ya yanka hadaya. Ita yankan hadaya ya halatta ka yanka da hannunka, ya halatta ka siyo ka baiwa wani aminin ka je yanka maka, kamar yadda ya halatta ka ɗauki kuɗin ka bayar ga wani amintaccen mutum da ka amince da shi ya je ya wakilce ka. Ita hadaya mafi ƙarancin abin da ake da ita shine dabba guda ɗaya, amma ka samu ka iya siyan dabba fiye da ɗaya ka je ka ainihin hadaya da ita. Za ka iya yi da raƙumi, za ka iya yi da saniya, za ka iya yi da akuya, za ka iya yi da tinkiya, za ka iya yi da rago, da gwargwadon adadin yadda ya ƙaru, da gwargwadon yadda lada yake ƙaruwa. Sai dai babban abu shine ya zama kayi dan Allah, domin Allah yana cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ba naman ba, ba jinin ba, amma tsoron Allah Allah yake buƙata daga gare ku.
A yayin da mai aikin ainihin wato hajji ya yanka hadayar shi, to ya yi abu na biyu daga cikin al'amura guda huɗu na wannan rana ta babbar sallah. Ita wannan hadaya, mutum bakwai na iya haɗa kuɗi su sai babbar dabba kamar saniya ko raƙumi, ko mutum shida, ko mutum huɗu, ko biyar, ko uku, ko biyu. Amma rago ko tinkiya, akuya ko bunsuru, mutum biyu ba za su iya haɗa kuɗi a kan shi ba. Idan aka zo yankawa a ce bismillah wallahu akbar, da sunan Allah, Allah shine mafi girma da ya halatta a yanka wannan dabba. Ana ci daga wannan dabba, a ba da sadaka, kuma ainihin a bayar da kyauta. Masu kallonmu da sauraronmu, bayan da mai aikin hajji ya samar da wannan yanka wanda shine ibada ta biyu, sai kuma abin da zai biyo baya ita ce ibada ta uku, aski. Aski ɗin nan, in musulmi ya yi saisaye ya yi daidai, idan kuma ya aske duka ya yi talkwabo, wato skin cut, shi ma ya yi daidai. Amma an fi son musulmi ya ainihin aske gashin shi gaba ɗaya. Mata ba za su yi aski ba su yi talkwabo, ba za su bi su datse ko su kurgume gashin kansu ba, sai dai kowace nahiya ta ainihin wato yanki gwargwadon abin da yake kan yatsa ne, wannan ya isar musu. Mata sai a lura, wannan aski da aka ce za su yi, kar su je su yaye al'aurarsu a cikin jama'a, sai su koma gefe guda, ko ta yi da kanta ko wata ainihin ta yi mata. Bayan wannan, abin da zai biyo baya shine tawafi na ziyara, ko tawaful ifada, ko kuma tawaful hajji. Wannan tawafi ana haɗa shi ne tare da ainihin sallah nafila raka'a biyu da kuma sa'ayi. Shi wannan tawafi ana yin shi ne a wannan rana ta sallah. Ko da an riga an warware kayan harama, to za a iya yin wannan tawafi. Sai dai kuma ga dukkan mutumin da bai samu damar yin wannan tawafi ba a ranar sallah, to lallai ne dole ne ya zauna da wannan kaya na harama tashi har gari ya waye, rana ta fito, ya je ya yi wannan tawafi, sa'an nan ya halatta mishi ya je ya yi wannan ainihin wato canza tufafi. Alhazai da dama suna kuskure akan wasu guragun fatoyi da ake ba su cewa za su iya zamansu sai sun koma ainihin Makka sa yi wannan tawafi. Wannan fatawa ba daidai ba ce, kamar yadda ba daidai ba ce a ce rana ɗaya mutum ya haɗa duwatsun gaba ɗaya ya jefa, ya tattara ya tafiya shi. Addinin Musulunci ba a yin shi sai da ilimi. Idan baka sani ba sai ka tambaya. Ba daidai ba ne wannan ibada wadda take baiwa malamai wahala, kai da kake mai tambaya ka ainihin zan kana da jin kunyar tambaya, ka zo ka aikata abin da za a ce hajjinka bai ba. Idan mutum ya tafi domin yin wannan tawafi na ainihin ifada, ba zai ɗage kafaɗa shi kamar yadda da dama alhazai sukan yi haka ba. Wannan ɗage kafaɗa kaɗai ya taƙaitu ne ga mutanen da suke ainihin wato zo za su gabatar da tawafi na umra ko kuma tawaful wada. Amma ga alhajin da ya taho domin ya yi tawafi na ainihin wato hajji, to babu ɗage kafaɗa, babu sassarfa a wajen kewayo ukun farko na ainihin tawafi. Idan ya zo ya kewaye Ka'aba sau bakwai, sai ya ainihin koma ya yi nafila raka'a biyu, sannan ya je ya yi sa'ayi. Yin wannan sa'ayi dole ne, lallai ne. Wannan ainihin sa'ayi da zai yi, duk inda ya je wuraren kwarran kendiran nan, lallai sai ya yi wannan sassarfa. Wannan a kowane sa'ayi haka tsarin yake. Alhazai sai a yi ƙoƙarin kiyayewa. Ibadar aikin hajji ba yawon picnic ba ne, ba kuma yawo ne na ainihin wato nishaɗi ba. A bar ibadoji a yi ta shagaltuwa da ɗaukan hotuna da hira da matan tukari. Lallai alhazai su gane cewa wannan wuri na Mina wuri ne na ambaton Allah, wuri ne na ibada, ba wuri ne na yawon sharholiya da ainihin shaƙatawa da ɗaukan hotuna ba. Idan alhaji ya tsawafin nan na ainihin wato hajji ko tsawaful ziyara ko tsawaful ifada, to ya samu kanshi a halin attahallulul akbar. Zai iya ainihin wato saduwa da iyalan shi idan suna tare. Sai dai abin da zai saurara kwana 2 da za su biyo baya ko kuma kwana 3 bayan sallah da kwana 1.
Ko bayan sallah da kwana 2, ko bayan sallah da kwana 3. A cikin waɗannan ranaku za a je a yi jifa, amma bai halatta a yi wannan jifa ba har sai rana ta yi zawali, wato sai daidai lokacin da ya halatta a yi sallah ainihin azahar shine kaɗai ya halatta a yi wannan jifa a gobe da jibi da kuma gata ga wanda ainihin ya saurara. Wanda duk ya jifa kafin waɗannan lokaci, jifan shi bai yi ba, domin aikin hajji ba ibada ce ta son zuciya ba. Ba a yin abu sai ranar shi ta yi, kamar ba a yadda ba a yi sai lokacin shi ya yi. Don haka 'yan uwa alhazai sai a kiyaye. Babu shakka ibadar aikin hajji ibada ce wadda kaɗai yadda aka ce maka ka yi haka za ka yi, in kai saɓanin haka ba ta yi ba. Alhazai da dama daga 'yan shekarun baya da su gabata, kamar shekara 5 zuwa bana, suna ainihin yanka hadayarsu kafin su je su yi aikin hajji. Alhajin duk da ya yanka hadayar shi kafin aikin hajji, hadayar shi ba te ba, dole ne sai ya sake ta. In ba haka ba sai ya azumi guda 3 a nan, in ya koma ƙasar shi ya yi azumi guda 7. Dukkanin alhajin da bai je ya yi jifa ba, ya tattara ya tafiya shi Makka ya zaman shi, to ya sani da cewa ana nan ana bin shi bashin wannan jifa. Sannan kuma kwana a ainihin Mina wajibi ne. Duk wanda ya halatta maka kwana a Makka a waɗannan dareraki na Mina, to ya baka gurguwar fatawa wadda za ta iya kai ka ga wajabcin zubar da jini ta hanyar yanka rago ko kuma azumin kwanaki 6 ko makamantan haka. 'Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, a nan za mu saurara, sai Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, za mu kuma ci gaba da zayyana abubuwan da suka cancanta a yi a wannan ainihin wato tsari na aikin hajji. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu. Allah ya ƙara tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai ɓatar da shi, kuma wanda ya ɓata babu mai shiryar da shi. Ina shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kuma lallai Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da mutan gidan shi da sahabban shi da waɗanda suka zo bayan su da kyautata har zuwa tashin alkiyama. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu da waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, ina muku sallama da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga Muna, wurin ainihin zaman ayyamu tashriq. Wannan ita ce rana ta biyu wadda ainihin a yau za mu ainihin faɗi takaitattun abubuwan da ya kamata su faru da kuma abubuwan da suke ainihin faruwa. Ita dai wannan rana ta biyu rana ce ta jifa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Jabir da Aisha da Abdullahi dan Abbasin, hadisan da suka zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim da littafin Sunan Abi Dauda da Tirmidhi, sun tabbatar da cewa Annabi baya yin jifa a wannan rana sai bayan rana ta yi zawali. Daga nan kuma Annabi ya ba da sassauci akan za a iya yin wannan jifa har zuwa dare, har dai lokacin da yake kafin alfijir ya fito. Allahu akbar. Wannan jifa da ake yi, kamar yadda muka yi bayanin na jiya, haka ake yin na yau, haka kuma ake yin na gobe insha Allahu ta'ala. Tsakonkwami ne guda 21. Za a jefi wurin jifa na farko da tsakuwa bakwai. Kowace kabbara, kowace tsakuwa za a yi mata kabbara da cewa Allahu akbar, a jefa ta, a tabbatar da cewa ta taɓa wannan gimshiki kuma ta faɗa ainihin cikin wannan gwalalo. Bayan nan, wannan ainihin wato jifa ƙwaya bakwai, idan an kammala shi, sai a yi gaba da wannan jamra ta farko, a tsaya ainihin ɓangaren dama, a tsayu, a ɗaga hannaye guda biyu, ana ainihin addu'a, a kai matuƙa wajen daɗewa a wajen wannan addu'a. Yayin da aka kammala wannan addu'a, wadda za ta ɗauki zikirori da salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da addu'o'in buƙatunmu na yau da gobe,
Da bukatunmu da muke da su wurin Allah na duniya da lahira, da addu'o'i ga 'yan uwa, iyaye, 'ya'yaye, abokan arziki, makwabta da ƙasa gaba ɗaya. Sai kuma ainihin alhaji ya ƙetare zuwa jamra ta biyu, ita ce Jamratul Wusta ko kuma Athaniya, wadda ita ma zai jefe ta da tsakon kwami guda bakwai kamar yadda muka gabatar da ta farko. Sai dai ita idan ya gama, madadin ya kaɗa ya hannun dama, to zai kaɗa ne ya yi hannun hagu. Idan ya yi hannun hagu, nan ma zai daɗe yana addu'a kamar yadda muka gabatar da bayani a wurin jamra ta farko. Idan ya kammala, sai ya ainihin tafi zuwa jamra ta uku, ya je ya jefe ta da tsakon kwami guda bakwai. Idan ya gama, ba zai tsaya ba, ba kuma zai addu'a ba, sai ya ainihin dawo Mina ya ci gaba da zama. Zaman da ake na Mina zama ne na zikirin Allah da addu'o'i. Zama ne wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a kowane dare yakan ziyarci ainihin Ka'aba, ya kewaya ta so bakwai, sannan ainihin ya dawo. Wannan in haka ta sauƙaƙa ga musulmi, abin da aka fi so ya yi kenan. In kuma haka bata sauƙaƙa ba, sai zauna a Mina. Sai dai lallai ne 'yan uwa musulmi a rinka taka tsantsan game da irin abubuwan da suke faruwa a Mina na ainihin surutai waɗanda ba su dace ba, sun saba wa shari'a, da kuma hirarraki waɗanda mai yiwuwa ma su iya cinye ladan alhaji ko kuma su rusa mishi ladan aikin hajji, na tsegumi da gulmace-gulmace da makirci da ake kulla wasu 'yan uwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Masu kallonmu da sauraronmu, ga wanda ya so a wannan rana zai iya juyawa ya tafi Makka. In ya yi haka, hajjin shi ta yi daidai, babu wani kuskure, babu naƙasu. Ga wanda kuma ya so, zai iya jinkirtawa. To mu dai kan mun zaɓi mu jinkirta, don haka muna nan a wannan wuri insha Allahu ta'ala. Sai a gobe za mu sake ainihin bayyana darussan da suka kamata a gobe ɗin insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa wa sauran al'ummar musulmi. Muke cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan talbiya da kabbarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar da makamantansu, ba wai sai bayan salloli kawai ake yi ba. Ana yin su ainihin a kowane lokaci. Ana zaune ana cin abinci, ana kwance ne, ana ainihin tafiya ne, za a rinka ana har haɗawa da waɗannan kabbarbari, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin hadisi ya ce, ayyamu tashriq ayyamu aklin wa shurbin wa zikrullahi. Waɗannan kwanaki ne na ci da sha, sannan da kuma ambaton Allah. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka karɓa mana ibadojinmu da muka zo muka yi a wannan ƙasa mai tsarki. Allah ka karɓi addu'o'in da muka yi. Ya Allah, muna da wani naƙasu ka cika mana. Ya Allah, mu bayinka ne, muna roƙon rahamaka, muna roƙon gafararka. Allah ka karɓi aikinmu. Abu Abdulrahman Muhammad Awwal Adam da aka fi sani da Albani Zaria. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan shine sabon wurin jifa na ainihin shaidan wanda aka yi. Gashi nan hawan hawa, kamar yadda ainihin masu kallo da saurare suke gani insha Allahu ta'ala. Kuma sai mun je za mu sake nuna yadda abin yake. Wannan shine wurin jifan shaidan na farko. Gashi na an sa da Turanci small jamra, sannan an sa aljamratu sughra, an yi alama a wurin jifan na farko da bakin fenti domin ya nuna wa ainihin wato mai jifa cewa nan ne wurin farko da ake fara ainihin jifa. Kuma ga wurin nan muna tafe insha Allahu ta'ala, wanda za mu kai zuwa gare shi domin ainihin mu nuna wa al'umma yadda ainihin al'amarin yake. Kamar yadda ake gani, ga alhazai nan suna ainihin jifa. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa wannan ibadoji da ake yi. Allahu akbar, Allahu akbar. Ga su Malam Baffa nan da Injiniya Sani suna ainihin jifa.
Ainihin su gwada mana yadda ya dace a cikin sunna a yi wannan ainihin jifa. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa. To sai ka ɗan ja baya, ka duba gani yana yi. To. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Masu kallonmu da sauraronmu, wannan ainihin shine wurin jifa na farko wanda aka fi sani da Aljamratul Ula. Idan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin gama wannan jifan, sai ya ainihin koma yana ainihin wato yin addu'a ta ɓangaren shi na dama. Wannan shine abin da sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta tabbatar. Don haka abin da ya dace shine ainihin wato a tsaya a ɓangaren dama ana yin addu'a, a daɗe ana yin kuma wannan addu'a. Sai dai saboda cikowa, waɗannan sojoji da aka sa su suke gadi, galibi ba sa bari ainihin ana tsayawa ana yin wannan ainihin addu'a a nan. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Bayan da aka jifa na farko, sai a dawo ɓangaren dama daga ainihin gabanta kaɗan, sai a tsaya ana ainihin addu'a. Wannan Malam Babba ne, gashi na yana yi. Malami ne daga cikin malaman addinin Musulunci a ainihin garin Kaduna. Sai kuma Injiniya Muhammad Sani, shi kuma yana ɗaya daga cikin manyan injiniyoyi na ainihin Hukumar Wutar Lantarki ta Najeriya, ma'aikaci a Kaduna. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana. To haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yi. Idan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gama jifan jamra ta farko, sai ainihin ya dawo yana ainihin wato, juyo nan, juyo nan, juyo nan, bayani nake, juyo, juyo kai recording ɗina, bayani nake, juyo. Wannan shine wurin jifa na biyu wanda ainihin aka fi sani da Aljamratul Wusta. Shi ma kamar yadda muka bayyana, tsakwankwami ne guda bakwai ake amfani da su a ainihin jefe ta ta ainihin ɓangaren dama. Idan aka jefe ta ta ɓangaren dama, a ta ɓangaren hagu, sai kuma a koma ɓangaren hagu ɗin ainihin ana addu'o'i. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana waɗannan ibadoji da muke yi. Allah ya nuna mana, ya kuma koyar da mu, ya kuma tabbatar da mu kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa: "Khudhu anni manasikakum", ku kwaikwayi aikin hajjin ku daga gare ni. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi fil akhirati wal. Wannan shine wurin jamra na ainihin biyu, Aljamratul Wusta, wanda aka sa ainihin da Turanci kuma Middle Jamra. Daga nan shine sai kuma a karkata ɓangaren ainihin hagu wajen ainihin yin wannan addu'a. Allah ya karɓa mana. Wannan shine yin addu'a ta ɓangaren ainihin hagu ɗin kamar yadda muka faɗi. A Malam Sani har wa yau yana yin wannan addu'a ta ɓangaren hagu kamar yadda yake ainihin ga Malam Baffa nan shi ma yana yi. Waɗannan su ne abubuwan da shari'a ta sunnanta a yi, a daɗe ana yin wannan addu'a bayan an yi ainihin jifan jamra ta ainihin wato farko. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana. Wannan ita ce addu'a da muke faɗi ainihin wadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan kaɗo hagu da ita ainihin jamra ɗin.
Kamar yadda masu kallon mu suke gani, wannan ita ce ainihin jamra ɗin, ga ta nan ɓangaren mu na dama, mun kaɗo ɓangaren hagu, mun tsaya an daɗe ana addu'a. Haka dai sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta shar'anta, wanda ya zo a cikin ingantattun hadisai. Na'am, shikenan. Ok, baka dai danna nan ba ko?
A, ban danna ba.
Ok, to shi. Yanzu muna tunkara wurin jifa ne na uku. Wannan shine ƙaton gimshiƙi da kaga an yi, wanda ainihin yake ishara zuwa ga ainihin wato cewa shine wurin jifa na uku. Wannan shine wurin jifa Aljamratul Kubra, wato Big Jamra, wanda aka nuna gashi nan da baƙi cewa alama wurin da ake jifa na uku kenan. Wannan wurin jifa shi ko ana yin shi ne da tsakonkwami guda bakwai kamar yadda muka yi ta yin bayanai, sai dai kuma ba a yin addu'a bayan an gama shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Na danna recording ɗin kawai, yi control kawai. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Masu kallonmu da sauraronmu, wannan shine jifa na ƙarshe a wannan ainihin rana ta biyu